Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Maza biyu, babi na 41. Girgiza kai Dina ta yi, kunya ba za ta bar ni na buɗe idanuwana na haɗa ƙwayar idona da kai ba baba. Sakamakon butulcin da na yi muku a matsayinku na iyayena, na guje ku akan son zuciyata, akan abin da nake so, na kasa jurewa da dauriyar na yi muku biyayya. Baba, ba zan iya haɗa ido da kai ba a halin yanzu da na tafi wata duniyar da na yi aure ba tare da yawunka ba. Tana maganar tana kuka durƙushe a ƙasa. Ba ka jin motsin kowa a cikin ɗakin sai shekar kukar Dina, wanda hakan ya sa Mansur ya ji kamar ana watsa masa rushin wuta a zuciyarsa. Kukan Dina na sa zuciyar raɗaɗi da zogi sakamakon alƙawarin da yi wa Ubangiji akan ba zai taɓa saka Dina kuka ba. Ya zara jikinsa daga na Samir ya taso gabansa na faɗuwa, duk da ya san ba lallai mahaifin Dina ya kalle sa ba. Amma duk hukuncin da zai yanke akan Dina a kansa ya kamata ya yanke. Dan shi ne ya je har gida ya ɗauko ta. Ya ƙaraso ya durƙusa yadda take a durƙushe, ya kau da kansa gefe ɗaya ya ce, Baba, ba Dina ba ce ta yi maka laifi, ni ne, hasali ma ‘yarka ba ta so biyo ni ba, ni ne na tursasa ta, sakamakon ina tsananin buƙatar na mallake ta a matsayin matar aure. Ina son kasancewa da ita, duk da kai ɗin ba ka so na, amma na san hakan ne kaɗai zai sa na mallake ta, ko da na auro ta, ka yanke min hukuncin da duk ya dace da ni, amma wallahi ba ta da laifi, ka yafe mata, ni ka yi min hukuncin. Kalaman Mansur suka ƙara sanyaya masa zuciya, na kallon yadda dukkansu suka rufe idanuwansu suka kasa haɗa ido da shi. Ya tsugunno ya rungumo su jikinsa, mamaki ne sa suka buɗe idanuwansu a tare. Wadda idon Dina ya yi jajir kamar mai ciwon afolo, ta ce, ba sai ta kasa ƙarasawa ganin yana murmushi, ta fashe da kuka ta faɗa jikinsa sosai ya rungume ta. Ya isa haka Dina, me yasa za ki kuka a ranar da ya kamata ki farin ciki? Ki daina kuka Dina, laifi ne kuka yi min na tafiya kuka bar ni da raɗaɗin rashin ki, kuma na yafe, kuma ni ma ai ni ne sanadin komai, da a ce na fahimce ku, na san wane ne Mansur, ba zan yi hakan ba ko? Duk da laifin iyayensa ne ya shafe sa har ya sa na tsane sa, amma yanzu ni ke jin kunyar yadda na wulaƙanta sa kuma ya inganta rayuwar ‘yata. Samir ya faɗa mun komai dangane da Mansur, tabbas Samir shine mai laifi, kuma ni ma yanzu na san hakan. Ina roƙonku ku taru ku yafe masa ko zai samu sassaucin waɗannan jarabawoyin da ke faruwa da shi. Mansur kallon mahaifin Dina kawai yake yi, bai san lokacin da ya rufe idonsa gam yana addu'ar Allah ya sa ba mafarki yake yi ba. Bai taɓa tunanin komai zai zo masa da sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci ba. Lallai Allah buwayi gagar misali ne, shine mai sauya komai a lokacin da ya so. Baba ya dafa kafaɗarsa yana murmushi. Buɗe idonka Mansur, ba mafarki kake yi ba. A hankali Mansur ya buɗe idanuwansa, tunda yake bai taɓa ganin fara'ar mahaifin Dina ba sai yau. Ashe yana dariya, murmushi ya yi masa ya ce, Baba, ka yafe min abubuwan da na yi maka a baya. Lokacin da nake shaye-shaye, nake ganin ko ka ƙi ko ka so za ka bani Dina. Sai Allah ya nuna min ƙarfin iko na, ba shi zai bani ita ba. Na yafe maka Mansur, dukkanku na yafe muku har Samir, Allah ya yi wa rayuwarku albarka, ya inganta zamanku ko? Ya kamata na tafi na yi haramar tafiya don ya zama dole ko don innar Dina. Na san tana can cikin damuwa tana jira na, ga dare ya yi. Ya kalli agogo ƙarfe 8:30, Mansur ya miƙe ya ce, to baba, me zai hana mu je tare da Dina mu kai ka gidan? Dina ta tura baki ta ce, mu kai sa kake nufin mu dawo? Mansur bai ce mata komai ba don baya son rigima. Momi ta karɓa zancen, eh, ya kamata ka kai sa har Dina, don kamata ya gobe a je har gidan mahaifinta a ɗauko ta a matsayin amarya, ina ga hakan zai fi ko? Samir ya ce, eh, hakan zai fi. Ka kai su sai ka kwana gidan gona ka dawo da safe. Na san zuwa lokacin an sallame ni, sai mu yi duk tsare-tsaren da za mu yi ko? Mansur ya jinjina kai cikin farin ciki ya ce, bari na kira Daɗi na faɗa musu, don dama suna shirin zuwa gidan Aunty Zulu su ɗauki Dina ne, to ya kamata na sanar musu da duk abin da ya faru. Jikinsa na rawa ya fice daga ɗakin yana ƙoƙarin kiran daɗin Dina. Dina na riƙe da hannun mahaifinta. Ji take kamar za a ƙwace mata shi. Ba taɓa tunanin baba zai sauko haka Ta daɗi ba. Farin ciki ta ce ji mara misaltuwa, yau ita ce matar Yayaman da izinin mahaifinta. Ta limshe idanuwanta, kalaman Yayaman ke mata yawo a kunne lokacin da yake roƙon mahaifinta gafara cike da ladabi. Ta ji ta ƙara sansa sosai. Da fara'a ya dawo, "Mu je, baba." Samir ji ya kamar ya bi su don ya riga da ya samu sauƙin jikinsa. Sai dai can ƙasan zuciyarsa yana jin wani irin raɗaɗi da zafin abin da Kairatu ta yi masa. Yana riƙe da wayarsa bayan fitar su hotuna suka shigo wayarsa wanda message ke shigowa. Bayan ya buɗe data, baƙuwar namba ya gani, da sauri ya buɗe. Abin da ya gani ya sa gumi ke karyo masa ta ko'ina. Ya ce, "Momi, kalla." Yana nuna mata hoton Kairatu da Sagir a hannun jami'an tsaron ƙasar Dubai, wanda aka kama su sun sari hodar Iblis sun shiga da ita. Momi ta taɓa baki ta ce, "Allah baya bacci. Duk wanda ya ci kayan maraya ba zai je ko ina ba sai ya wulaƙanta. Samir, duba dai ka gani, kwana 5 cikin na shida Allah ya yi mana faɗa, gashi sun wawushe dukiyar, gashi an kama su hannun da ba za su taɓa kuɓuta ba, domin yadda ƙasashen waje suke ɗaukar hukunci akan masu safarar ƙwayoyi, ƙasar Najeriya ba sa yin hakan. Na tabbatar ko gawarsu ba za a gani ba, ko ina Hajiya ummanta oho." Samir ya mai da kansa jikin filo ya lamshe idonsa. Tausayin Kairatu ya kama ya san abin da ya mata ne ta ƙudiri aniyar ramawa ga abin da ta jawo wa kanta. Ya tuno irin soyayyar da suka sha shi da ita a baya. Gashi ta tafi ta barsa da Little Matawalle wanda zai rinka tuno masa da mahaifinsa. Ta kuma Kairatu mahaifiyar Little Matawalle. Washe gari, Samir ke tuƙa motar da ya ɗauko Dina daga gidan iyayenta. Mansur na riƙe da hannunta a bayan motar cike da tsokana. Samir ke kallon su ta jikin madubi ya ce, "Dinar yaya man, na siya fuskar ki buɗe, sai dai bani da kuɗi fa." A wasa ya yi maganar. Mansur ya murmushi, tausayin amininsa ya kama sai ya ce, "Ko bashi ne dole ta siyar mun, ko bashi ne dole ta siyar min da fuskar nan, za mu biya ta idan kai kuɗi." Samir ya ci gaba da tuƙa motarsa yana murmushi, cikin zuciyarsa wani raɗaɗi yake ji, yau shine Mansur ɗinsa ya yi aure, ba shi da kuɗin siyan fuskar amarya. Tabbas da a ce kuɗinsa yana nan, to babu makawa da dollars zai siyi fuskar Dina, ko dan saboda amininsa. Wata ƙwalla ce ta ciko a idonsa. Mansur wayarsa ya lalubo ya soma kiran wayar Dadi. Dadi na zaune gefen gado, Momi na fifita masa shayi, ya ce, "Kin ga ɗanki na kira na? Mansur fa ya yi aure, ni na ga ya ƙara hankali." Momi ta ce, "Ɗauka mu ji, idan sun taho ne a gaggauta ci gaba da shirye-shirye. Kaga rana ta yi." Dadi ya ɗauki wayar. Daga ɓangaren Mansur ya ce, "Dadi, yaya, an sami gidan kuwa? Na ga gidaje biyu ka turo min." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Eh, biyu ne mana, duka muka siya, tunda dai kaga ai ba zai yiwu a ce Dina tana birni iyayenta na ƙauye ba. Ko ma dai ina da burin faranta wannan mutumin ko don mu wanke laifin da muka yi masa." Wani farin ciki ne lullaɓa Mansur ya ce, "Thank you, Daddy, I love you, thank you very much. To ɗayan fa? Na ga ai ni da Dina dama gidan da za mu zauna a shirye yake. Ɗayan na Samir ne domin ni ke da alhakin aurar da shi. Zan ajiye gidan, da zarar ya samu matar aure shi kenan. Wancan gidan na kusa da nasu, ai Kairatu ta siyar, ko gida ɗaya ya rage shi ne gidan Matawalle wanda zinariya ke ciki. Na so na yi ya fi hakan, to ka ɓannatar min da kuɗi wajen miliyan 500 wanda ban san ina ka kai su ba, kai ma zan miƙa ka EFCC da zarar an gama biki." Dadi na gama maganar ya kashe wayar. Mansur ya bi wayar da kallo ya ce, "Alhamdulillah." Samir ya ce, "Kar fa ka dame mu dan kayan aure." Mansur ya nisa ce, "Kai ma Daɗi ya ce aurar da kai zai yi." Samir ya ce, "Da me zan riƙe matar? Ko aiki ba ni da shi balle sisin kwabo." Sai lokacin Dina ta ɗan ɗaga gyalanta ta ce, "Allah zai kawo yaya Sam." A sanyaye ta yi maganar. Samir ya yi murmushin farin ciki yana jin wani nishaɗi. Yau ga shi ga Mansur ga Dinar Mansur. Lokacin da suke zuwa ƙauye kawai ya tuna har suka shiga cikin gari. Motar su Anti Zulu ce ta wuce su. Dibi motar anti, wai sauri take yi ta riga amarya don su karɓa amarya irin 'yan tarban nan. Mansur ya ce, "Sai na faɗa mata." Ya sa hannunsa ya ɗan tsunguli kwankwasanta. To wani gantsare cikin shagwaɓa ta ce, "Wash, yaya man, please ka bari." Yana shafa wajen ta ce, "Sorry. Wannan wurin yana ɗaukar hankali na." Ya sa hannunsa yana gyara zaman sarƙar wuyanta ta harare sa.
Ganin an kawo ta katafaren gidan da za su zauna yasa ta yi saurin shigewa cikin gyalenta. Ƙofar gate ɗin cike da jama'a, tana mamakin yau ita ce ta yi auren farin ciki. Saɓanin auren farko, duk da tarban da aka yi musu a aurenta da Samir bai kai wannan tarban ba, wancan tarban Momi kaɗai ta yi mata tarban mutunci. Tana cikin tunani ta ji muryar Anti Zuli. "Goya amaryan nan zan yi har ciki," ta riƙo hannunta. Sai Inna Libabatu kuwa kallon yadda ake nuna wa Dina kulawa suke yi. Suna mamakin ita dai Dina tana da sa'a a rayuwarta. Duk da ta zama bazawara, amma haka ake rikici wajen son aurenta, to ko dai dan tana da kyau ne. Baba Kulu tuni ta riƙo hannun jikarta ta ce, "A yi bismillah a shiga da ƙafar dama. Dina, wannan gida ya sa kin shigo har abada." Ta yi murmushi ta ce yadda Baba Kulu ta ce aka shiga da ita. Samir ya harɗa hannuwansa a ƙirjinsa, Mansur ya dafa shi ta baya ya ce, "Mu je ko? Tun da mun sauke ta da daddare sai mu dawo idan kowa ya watse. Ina so mu je a shirya motocin da za su ɗauko kayan iyayenta. Duk da dai Daɗi ya ce min da ƙyar ya shawo kan mahaifinta. Wai sun je ƙauyen bayan barowar mu." Samir ya runguma Mansur ya ce, "I am happy for you, Mansur. Farin cikin ka ya dawo, shikenan ka haɗa iyalai biyu. Ga surukanka, ga iyayenka." Mansur ya harare su ya ce, "Ga kuma Momi ma ko?" Samir ya gyaɗa masa kai, suka shiga mota suka bar harabar wajen. Dina tana zaune a kan katafaren gadon ɗakinta, sai zuba ƙamshin turaren wuta yake yi, tana sanye da gyalenta fari da wani farin les a jikinta. Sai walƙiya yake yi, sai ƙamshi ke tashi, tana kallon bedroom ɗin, idonta ya sauka akan hotonta, wanda Man ya sa aka yi masa ilajimin lokacin da ya rasa ta. Ta yi murmushi ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta sun ƙosa su haɗu da nasa, ta ƙosa ta kaɗaice da yayin Man, yau ne za ta nuna masa tsananin ƙaunar da take yi masa. Yau ce ranar da za ta yi masa tukuici da soyayyarta sakamakon ƙalubalen da ya fuskanta a kanta. Yau ne za ta biya sa tukuicin kyautar ƙoda da ya yi wa mahaifiyarta. Sannan abun farin ciki, iyayenta da suka dawo kusa da ita, duk a sanadiyarsa. Jikinta ne ya mutu, ji ta yi tamkar ta fashe da kukan daɗi. Wasu fararen shadda ke jikin Samir da Mansur suka shigo ɗakin, da sauri ta juya tana kallon su. Suka ba ta sha'awa, ta lamshe idonta ta buɗe. Samir ya yi ‘yar dariya, shi kuwa gogon idonsa na kanta. Ya kasa ɗauke idonsa daga gare ta. Ga ƙamshin turaren ɗakin yadda ya gauraye ko'ina. Samir ya ɗan zungure sa, "Kai, kada fa ka suma." Ya bige sa aka faɗa ya ce, "Idan na suma sai ku yayyafa min ruwa, amma tabbas yau ɗin nan zan yi ƙaramar suma." Suka yi dariya, Mansur ya ƙarasa ya zauna gefen gado. Samir ya harɗa hannuwansa a ƙirjinsa, ya gyara murya haɗe da yin salatin Annabi. Sannan ya saita nutsuwarsa da kyau ya ce, "To dama dai dole tun da bamu da abokai ni ne zan rako ka, ne maka nasiha, wanda na tabbatar duk wata nasiha da zan yi maka, ka santa Mansur, kuma ba ni da wani doubt a kanka. I know you very well, my friend. So don haka abu ɗaya ne, ku ji tsoron Allah dukkanku, ku ba wa mara kunya, ku tuna gwagwarmayar da aka sha kafin aka zo wannan matakin. Ba da wasa ba, kowa ya samu rauni a zuciyarsa, amma da ikon Allah Subhanahu wata'ala gashi duk mun samu waraka. Allah Ubangiji ya haɗa kanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kau da shaiɗan a tsakaninmu, Allah kuma ya sa a daren yau a samu takwarana, dan Daɗi da Baba haƙuri za su yi, ni za a fara yi wa takwara." ‘Yar dariya Mansur ya yana matuƙar jin tausayin Samir yadda rayuwa ta maida shi, ya ce, "To zan tafi." Mansur ya miƙe ya ɗauko wata jaka da ke aje a gefen gado, ya zaro wasu takardu da files ya miƙa masa. "Ga wannan, akwai takarda a ciki, idan ka je gida ka karanta." Samir gabansa ya yanke ya faɗi, takarda kuma tsoro ne ya cika sakar da Mansur bai haƙura ba. Mansur ya riƙe hannunsa suka fita. Dina ta share hawayen da suka silalo mata ta ce, "To wace takarda ce wannan? Kar dai Mansur ya ce zai rabu da ni ya bar wa Samir." Jikinta ya soma rawa tana girgiza kai. Man ba zai yi haka ba, to takardar menene? Tana cikin tunani ta gansa tsaye idonsa cike da hawaye, ta miƙe zumbur a razane ta ce, a razane take tambayarsa, "Lafiya? Menene takardar? Menene ka bawa Samir?"
Jikin Samir na makyarkyata ya shigo sashen mominsa suna tare da Afi tana rungume da Dida, tana ganinsa ta ɗauki Dida suka shiga ɗaki. Yanayin da momi ta ga Samir ta ɗan razana, "Lafiya? Me ya faru na ganka haka? Takardar mecece wannan?" Samir ya haɗi wani miyau mai kauri ya ce, "Momi, na zo na duba takardar a kusa da ke. Man ne ya bani, ina jin tsoro ko da zan samu bugun zuciya ya zamana ina tare da ke." Momi ita ma jikinta ya yi sanyi, "Ba za ka samu bugun zuciya ba Samir, kaji?" A hankali ya soma buɗe takardar yana binta da kallo, tuni ya ji ƙafafuwansa sun kasa ɗaukarsa. Ya zauna daɓas a ƙasa yana karantawa. Hawaye na jiƙa takardar cike da mamaki da tsoro. Tallabawa fuskar Dina Mansur ya goge ƙwallar da ta makale a gefen idonsa ya ce, "Why are you secret?" Hmm? Yana maganar yana ƙoƙarin zame ɗan kwalin kanta. Wani ƙamshi ne yake tashi a jikin Dina mai sanyaya zuciya. Kasa haƙuri yayi ya ce, "Dina, wannan turaren fa?" Murmushin ƙarfin hali ta yi don babban damuwarta ya faɗa mata takardar menene ya ba Samir. Sannan kukan me yake yi? "Momi ce ta ba wa anti ta sa min." Ya jinjina kai na murmushi, "Lalle momi ta shirya min kwanan farin ciki, domin wannan ƙamshin turaren kaɗai naki ya isa ya sanyaya min zuciya in yi bacci mai daɗi. Balle ga wannan lallausar fatar da ke fitar da ƙamshi." Ta turo baki, "Come on, answer me please." Ka yi shiru. Ya yi ‘yar dariya, "Na ɗauka aikin share maganar. Tom, it is okay. Wannan takardar da kika gani Matawalle Enterprises ne. Kairatu ta sayar, ni ne na kwashi kuɗin Daddy na siya." Zaro ido ta yi cike da tsananin mamaki ta ce, "Really? Kana nufin ka ba wa Samir appointment a matsayin ma'aikaci a kamfani ɗin tun da ya zama naka?" Tana murmushi tana kallon ƙwayar idon sai ya murmushi ce, "A'a, ba ma'aikaci na ɗauke sa ba Dina, na mayar masa da kamfanin mahaifinsa ne. Da wasu filaye guda shida da na haɗa na siya duk na mayar masa. Darajar aminta da abota ba zan taɓa bari Samir ya wulaƙanta ba." Bata san lokacin da ta rungume sa ba cike da farin ciki, ta ji ta ƙara son sa. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce, "I'm secret to lose you. Duk tunanina yaya mani zaka ce ka haƙura da ni, ka bar masa. Da yau zan haɗe zuciya na mutu." Ya shafa kanta. "Babu wata sadaukarwar da zan gagara yi wa Samir a duniyar nan sai taki. Domin babu yadda za a yi mutum ya sadaukar da ruhinsa ya ci gaba da rayuwa. Kin taɓa ganin inda gangan jiki ya rayu ba tare da ruhinsa ba?" Farin ciki ne ya lullube ta tace, "Ni kaɗai hanta da jini ne mahaɗar mu kuwa. Tamkar rai da numfashi ne yaya man, babu yadda za a yi ɗaya ya rayu ba tare da ɗaya ba. Bar ka ji, ni yanzu addu'ar da zan yi shine idan mun zo mutuwa mu mutu a lokaci ɗaya. Dan wallahi tabbas idan ka tafi ka bar ni." Da sauri ya rufe bakinta ya ce, "Yi shiru ki bar faɗin haka, kada Allah ya jarabce mu ya ga yaya zami. Kin dai ga jarabawar da muka fuskanta, kar mu yi wa Allah butulci. Ta yaya za ki mutu ki bar min yarana, waye zai lura da su?" Yana yi yana kai bakinsa setin hancinta yana kasan tsinan hancinta. Ta ɗan tura baki gaba ta ce, "Ba ga yaya Samir nan da su Daddy ba?" Dariya ta ba ya ce, "Su daɗin za su zauna gadin duniya ne?" Ta kai masa duka ya wani rungume ta tsama a jikinsa yana wata irin ajiyar zuciya ya lamshe idonsa ya tuno lokacin da ya sauke mata tagwayen maruka guda biyu. Ya ɗan ɗago ya ɗaga hannunsa iya ƙarfinsa ya sauke ma kansa mari a gigice ta ɗago. Ya ƙara ɗaga hannunsa ta yi saurin riƙe sa a tsorace, "Lafiya? Ya za ka yi wa kanka hukunci a lokaci mafi tsada a rayuwarmu?" Ya kalle ta idanuwansa suka kankance, "Alkawari ne, duk ranar da na mallake ki sai na rama miki marukan da na yi miki. Na ji raɗaɗin da kika ji." Ta harare sa, "To na yafe sauran ɗayan marin." Ya riƙo hannunta, "Oya mu je mu yi alwala mu yi sallah, don dole ne yau mu nuna wa Allah farin cikinmu da godiyarmu." Babu musu ta sako cak ya ɗauke ta tana dariya tana cilla ƙafafuwa. "Ni fa ina tafiya, ka sauke ni a ƙasa." "Kin manta na alƙawarin idan muna tare ni ne zan rinka ɗaukar ki?" Ta yi ‘yar dariya tare suka yi alwala suka fito. Ya shimfiɗa musu dadduma mai laushi ya tada sallah ya ja su har suka idar, sannan sun daɗe suna addu'a. Daga bisani suka shafa. Miƙewa ya sunkuce ta yana juyi da ita. Suna dariya sosai cike da nishaɗi da farin ciki. Ya faɗa kan gado samanta ya tura kansa wuyanta yana lasar bayan kunnenta yana yawo da hannunsa a cikinta. Share Samir hawaye Momi ta yi, cike da farin ciki. Hakika Mansur aboki ne na gari, kuma shi da mahaifinsa sun riƙe amana. Samir, tabbas ban taɓa tunanin farin ciki mu zai dawo ba, sai a yanzu. Tabbas Mansur shi ɗin ɗan halak ne. Samir wasu hawaye ke zubowa daga idanuwansa. Da me zan saka wa Mansur a rayuwata wanda zai saka shi farin ciki? Momi ta yi ‘yar dariya ta ce, babu Samir, domin duk wani gata na duniya Mansur yana da shi, kuɗi ko akasin haka. Abu ɗaya ne, da a ce ƙanwarsa ba ta yi aure ba, tabbas da na umarce ka da ku haɗa zumunci ka auri Rufaida, amma ta yi aure, sai dai ina roƙonka wani arziki guda ɗaya. Da sauri ya riƙe hannunta da kyau, wani arziki kike nema aure na Momi? Faɗa min, duk duniya bani da kowa sai ke sai Mansur, duk abin da kike so zan yi miki shi, in dai bai saɓa wa shari'a ba. Ta jinjina kai cike da farin ciki ta shafa kansa. Allah ya yi maka albarka Samir. Dama so nake yi wannan mala'ikan Allah, wannan yaron Didat da bai san komai ba daga zuwansa duniya, ya yi maraicin uwa. Nake so ka sama masa uwa a ɗaura muku aure ko da a ce babu wani shagali. Shiru ya ce, to Momi, za a yi insha Allahu, idan kina da zaɓi ki faɗa min. Zaɓinki ni kuma zan karɓi zaɓinki hannu bibbiyu kuma zan riƙe ta amana. Wannan yarinyar Afnan da take hidima da Didat, ina ganin ita tafi dacewa tun da yanzu haka ya saba da ita fiye da kowa, don ko ni bai saba da ni ba. Ina ganin kawai tun da maƙota ne an san juna, babu wani bincike da za a tsaya yi. Murmushi ya shafa kansa ya ce, ya Momi, ni ma ina da ra'ayinta saboda tana da hankali, kuma na san za su haɗa kansu da Dina. Saboda ƙawarta ce, ko kin manta? Ina so matanmu su haɗa kansu kamar yadda kanmu yake a haɗe. Da kyau, masha Allahu, Allah ya yi muku albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin Momi. Ya ɗauki takardun ya ce, bari na hau sama na kwanta. Ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Ya sa ka yi cike da farin ciki. Ya sa ka yi cike da farin ciki ya haye sama. Ya sa ka yi cike da farin ciki ya haye sama. Ji yake yi kamar ya kira Mansur, amma ba zai katse masa jin daɗin ba. Ba zai katse masa jin daɗi ba. Ya murmushi ya tuno yadda first night ɗinsa ya kasance da Dina, ya shafa kansa yana jin zuciyarsa sayau, ya yi mamaki yadda lokaci ɗaya ya cire santa da yake ji kamar zai yi hauka, ko dama can jarabawa ce Allah ya yi masa da ƙaunarta kuma ya hana sa ita sakamakon abin da ya aikata. Ya kalli agogo, ƙarfe 2 na dare, baya jin bacci. Ya miƙe ya faɗa toilet ya alwala, ya zo ya soma nafilfili yana ƙara roƙon Allah. Yana gode masa haɗe da yi wa Mansur addu'a da samun arziki mara yankewa da samun zuri'a ta gari da kawar da shaiɗan a rayuwarsu gabaki ɗaya. Wajen ƙarfe 10 na safe Dina ta ɗan buɗe idonta ta ga haske cikin ɗakin, ta yi ƙoƙarin miƙewa ta gagara sakamakon ƙafafuwanta da suka yi mata nauyi, ga wani zogi da take ji a ƙasanta, sannan rabin jikinta yana jikinsa. Tana yatsuna fuska tana ƙoƙarin tashi ta gagara. Ya buɗe idonsa yana kallon ta, wani irin yanayi yake ji mara misaltuwa. Dina, kin tashi? Yaya jikin naki? Ta harare sa ta ce, ba ni da lafiya. Ya ƙara kallon fuskarta da hawaye ya bushe a idonta sakamakon yadda ya rinƙa yin abu a haukace, ce, kuka fa kika yi rinƙa yi, ko kin manta ne? Ta shagwaɓe masa tana shirin yin sabo. Ya ce, tashi. Suka fito falo sannan suka yi sallah. Suka fito sannan suka yi sallah a falo. Ya leƙa mamakin ganin flask ya jere a dining, ya bubbuɗe ya ga kayan breakfast ne, kuma waɗannan flask ɗin Momi ne, mahaifiyar Samir kenan. Samir ya zo gidan suna bacci. Ya murmushi ya ga ‘yar takarda ta short note ya karanta. Na zo da saƙon Momi, amarya da ango suna bacci, a sha amarci lafiya. Ni ma da yamma za mu zo ni da matar da zan aura. Mansur ya karanta takardar ya fi sau 5. Samir da matar da zai aura? Ya san Samir akwai zolaya sosai, kila ya yi hakan ne don kawai ya tsokane ta. Amma har yaushe yake da wata budurwa bayan rabuwarsa da Dina? Fitowa ta yi tana takawa da ƙyar, ya juya da sauri ya riƙo ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waye ya ce ki fito?
Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima, akwai tsimi na mallaka wato tsimin lahaula, akwai turarukan mallaka iri daban-daban, akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure, Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe, ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.